Maka dose da zaka sha. Qasal hindi manzo Allah ya ce tana warkar da cuta guda bakwai. Daga ciki Malam Abdulrahman Ismail ya ce tunda manzo Allah ya ce tana warkar da cuta guda bakwai, ya ce za ta yi maganin iftalis sihir, ya ce za ta yi magani na da'aful jinsi, za ta yi magani na irqun nisa. Kuma a ƙa'ida na likitocin addini, duk maganin da ya taɓa maran mace zai iya taɓa maran namiji. Duk maganin da ya ɗauke wa mace lalura na mara zai iya ɗauke wa namiji. Shi yasa aka ce da qissal hindi da hulba, Dr. Abdulrahman ya ce waɗannan abu guda biyu, ko da namiji yana da naqsul haywanatul manawiya, shine ƙwayoyin halittar aihuwansa sun mutu, ya ce waɗannan guda biyu za su tada su da izinin Allah. Saboda haka bayan Allah, habatu sauda itaciya ce da manzon Allah ya ambace ta a matsayin magani. Hulba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta a matsayin magani. Qussul hindi annabi ya ambace ta a matsayin magani. Waɗannan itatuwa gaba ɗaya matsalar mu shine ba mu san yadda ake amfani da su ba. Amma qussul hindi an yi amfani da ita akan ciwon asma, shine amradit tanaffus. Duk cutar da ta kama huhu a larabci ana amfani da ita a matsayin tanaffus. Kaga asma tana ciki, pneumonia tana ciki, bronchitis tana ciki. Sannan tana maganin cuta na abin da ya shafi dha'ful jinsi. In an ce cuta na dha'ful jinsi shine matsalar maran ɗan adam. Dha'ful jinsi a likitocin addini, prostate tana ɗaukewa namiji sha'awa. Na biyu al'udwi shine UTI, urinary tract infection, tana ɗaukewa namiji sha'awa. Sannan na uku at-ta'ab, talauci da gajiya yana ɗaukewa namiji sha'awa. To amma nan ba zai masa magani ba. Waɗannan abu guda biyu shi yasa Abdurrahman Ismail mutumin ƙasan Yemen ne ya ce duk wanda ya zo wajensa da cutan prostate sai ya ɗauki rabin ƙaramin cokalin ƙasar hindi, rabin ƙaramin hulba, rabin ƙaramin habbati sauda, sai ya ɗauko zuma wanda bai wuce manyan cokali guda uku ba, ya ce sai ya zuba musu ruwan zafi, shine ma'u sakin. In ya zuba musu, ya ce sai ya ɗauko su sai ya kaɗa, ya ce sai ya ambaci sunan Allah sai ya sha. Ya ce duk prostate da yake jikin mutum da ciwon mara da matsalar aihuwa, ya ce ya warkar da mutane la'adat. Ga sanar duk muna da su. Sannan in ka cire itatuwan da manzon Allah ya ambace su, in ka kalli garin Abuja gaba ɗayanta magani ne. Yasa wani mutum ana ce masa Professor Bambu, ɗan ƙasar Indiya ne. An ce ya zo ABU Zaria a 1985. Da ya zo sai ya ga professors ɗin da suka gayyace shi seminar an ɗora musu lemo gaba ɗaya a gaban teburinsu. Yana zuwa sai ya tura na gabansa, sai ya ɗauko jakansa, sai ya buɗe, sai ya ɗauko asalin wani ɗan kwalba ko wani flask yana ajiye shi. Sai aka ce menene wannan? Sai ya ce ai su a rayuwarsu tsumi guda biyu suke yi, shine juice guda biyu suke yi. Aka ce na me? Ya ce Lepidodendroid starter, ita ce yaɗiya. Na biyu kuma ya ce da jaddawa. Ce waɗannan abu guda biyu su suke sha. Shi yasa a fagen cututtukan da yake damunmu, in kana so ka gane abincinmu ya mana illa, sai ka zo Abuja. Duk wanda ya zo Abuja ka bashi wata 6, zai fara ciwon kafa, zai fara ishin cholesterol, zai fara issue na zafin fitsari, zai fara issue tafiya da ƙyar da ƙyar, yana zaune da dinga hamma, zai dinga complain na ɗaukewar sha'awa. Abincin da kake ci ba zai taɓa yiwuwa ka ci abu guda uku a dare ka kwanta ka ce za ka yi lafiya ba. Ka ci nama, ka ci biredi, ka ci abinci shinkafa, ba za ka taɓa lafiya ba. Shi yasa ma a ƙa'ida suka ce shinkafa a wuni kar ka ci ta ta wuce cokali 6. Ba ta narkewa. Yanzu ka ci shinkafa yanzu zuwa ƙarfe 12 in kai amanta za ka ganta ba ta narke ba. To duk abin da bai narkewa jikin adam kuma guba ce. Amma me ya fi amfani a jikinmu? Suka lissafa abu guda uku, shine ƙasar Vietnam take so ta ƙulla alaƙa da mutanen Kano don ta dinga ɗauka, shine jaddawa da gero. Jandawa, ko yanzu ka shiga Google ka sa benefit of jandawa in Hausa, antioxidant ne, antiviral ne, antimicrobial ne, antibacterial ne. Duk wata cutar da take cikin jiki ko take taɓa garkuwar jiki, jandawan da ba a surfe shi ba aka niƙa shi ana amfani da shi, imma asir a sha, imma abinci, suka ce ba ƙaramin fa'ida yake da shi ba. Na biyu, kukar da muka raina, Professor Robin Hood ya ce kafin 'yancin ƙasar Najeriya an shigo da hanyoyin da za a rage adadin jama'an mutanen yankin arewaci, amma sai aka fi so musu da wasu hanyoyi daban. An yi amfani da shi, an kasa gane result ɗin abin da ake turowa.
Sai wani masani cikinsu ya yi bincike ya ce cikin abincin da suke ci dole akwai sinadarin da yake rage mu abin da ake bayawa ƙarfi. Da aka tashi bincike, duk abincin da aka gano, an gano ba abin da yake da tasirin kashe guba a jikin mutum kamar kuka. In ma ta zama 'ya'yanta, in ma ta zama garinta, in ma ta zama ganyenta, to kowane hanya aka sarrafa ta magani ce. Na biyu sai aka ce ga makarinsa shine dawa ko gero. Shine suka ce ko dabba ce kake ba ta dawa, ƙwarin gwiwanta da lafiyan jikinta daban da wadda take cin ciyawa. Shi yasa suka ce ko doki ne yake cin dawa, ko rago ne kake kiwata shi yake cin dusar hatsi, kai kana cin wadda yake starch ɗin, sai ya fi ka lafiya. Yasa aka ce duk namiji, dalilin da yasa ne misali da Abuja, saboda duk wanda ya je ya gama hidimominsa, in ya dawo da dare shine yake samun damar cin abinci. Kana cin abinci kuma kwanciya za ka yi. To sai ka ce in kana so ka hukunta jikinka, yadda za ka gane mutumin da ke cin abinci ya kwanta, yadda yake samun matsala a jiki, yake samun matsala a jini, yake samun matsala a al'aura, misalin kamar ragon da ka kama shi na lahiya ka ɗaure ne. Duk abin da yake so kana bashi, amma ka hana shi movement. Duk abin da yake so, duk ragon da ka tsare shi na wata 6 kana bashi abin da yake so, abu uku ne zai yi. Na farko zai yi tumbi, na biyu kuma zai daina barbara, na uku kuma yana tsaye zai dinga haki. To haka ɗan adam zai zama. To da haka cin abinci da dare a kwanta hatsari ne. Cin abinci a sha ruwa a kwanta hatsari ne, amma ka ci abinci ka motsa jiki, wannan shine abin da aka fi so. Shi yasa ma ko likitocin addini suka ce daga cikin abin da yake taɓa ƙodan ɗan adam shine cin abinci a kwanta. Malaman fiqh suka ce duk wanda ke cin abinci ya yi suhur ya kwanta, to cikinsa zai lalace. Shi yasa yana da muhimmanci mu kiyaye abubuwa guda shida. Na farko, abin da zaka ci ka kiyaye me zaka ɗauka ka sa a baki. Na biyu, abin da zaka sha ka gane me zaka sha. Mun yi seminar a Kaduna.